Wuya.
In ba President Muhammadu Buhari ya gama mulki, ba za a tuna da shi cewa ya shimfiɗa wannan kwaltar. Za a tuna da shi cewa lokacin shi ne aka kawo rashin tsaro, 'ya'yanmu fiye da 200 suna daji, an kashe mana mutane, an ma matan mu fyaɗe, ba mu iya bacci. In ka je ka tambayi mutanenmu a Katsina, za su ce ina ruwansu da wani hanyoyi, ba zaman lafiya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku, da fatar kuna nan lami lafiya. Shin gaskiya ne shugaba Muhammadu Buhari baya sauraron kowa, baya jin shawara ta kowaye, baya jin sarakuna, baya jin malamai, duk baya jin kowa, gaskiya ne?
Sunana Haruna Muhammad. Abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba mu jin daɗi, quite alright. Amma in kai hada da gwamnatin baya, gaskiya wannan gwamnatin an samu sauƙi, magana ta gaskiya. Yanzu daga nan da zan tafi Kano sai na yi 9 hours. An cire checkpoint kuma, amma wani problem da yake sake bullowa na magana a tare mutane a kwashe su, ai waye waye. Duk da haka ba za ka haɗa gwamnatin PDP da wannan gwamnatin ba.
Tambarin Gwandu. Abin bakin ciki da ya faru shine idan a lokacin da muke APC muka ce ma PDP zuwan mai malafa Kano, wanda muka ce ma Jonathan. Ka tuna abin da faru yanyan aka samu tashin bom. Maimakon shugaba Jonathan ya tsaya kai jaje waɗannan mutane, sai ya wuce ya Kano wani taro. Ashe kaga tarihi na maimaita kansa. Mu ko lokacin da wuta aka ban kama jama'a wuta, to in har ana ɗaukar anwa shi Jonathan waƙa zuwan mai malafa Kano, to kamata yanzu mu ko mu yi wata waƙa ta zuwa mai hula Lagos, don gashi an kashe yan uwanmu, amma mai hula ya tashi ya Lagos wurin kaddamar da littafi. Littafi ya kamar rayuwar jama'a.
A cikin shirin na yau za ku ji misalan da za a kawo wanda ya shafi uwar gidan tashi. Ba ta da bata lokaci ba, za a haɗa ku da wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya da ya shirya wannan muhawara tsakanin Bashir Ahmed, mai baiwa shugaba Muhammadu Buhari shawara kan kafofin sadarwa na zamani, da kuma Profesa Usman Yusuf, tsohon babban sakatare na hukumar inshora ta Najeriya. Malamai, bismillah.
Ba taɓa yin matar shugaban kasa da ta fito tana faɗar maganganu cewa mai gidanta baya, gwamnatinsa ba ta tafiya daidai ba sai a wannan karon ba. Shi na zuwa.
Ba ni kafin Prof ya magana kan.
Ai ba problem ba kai nake tambaya. Har ma an taɓa ma buɗe wuta aka yi harbe-harbe na harbin iska a cikin fadar shugaban kasa, wanda ya saka aka ɗauki wasu matakai. Ita Hajiya Aisha Buhari ta fito tana nuna ƙuri'u miliyan 15 na fatun 2015 ma ake magana, ba ma na wannan 2019 ba. Mutanen nan in su da suka yi bore, ta ce kalmar bore, to ba za a samu zama lafiya ba.
To ai wannan ya saba, ko in ce abubuwan da ita uwar gidan shugaban kasa take iya fitowa ta magana a kai ya ƙara tabbatar da wane ne shugaba Muhammadu Buhari, domin wasu suna ganin cewa ai ba a faɗa mara ya ji, ba a iya faɗa masa ko
To kai kana ga yaji?
ba misali ko ya ji ba, in har matarsa wata fi kowa kusanci da shi za ta iya fitowa ta ce gashi gashi ga abin da take ganin gwamnati a wannan, so ba na tunanin akwai wanda zai iya cewa ma shugaba Muhammadu Buhari ba a faɗa masa kuma ba a iya faɗa masa magana.
Ya ji eh.
Kowa zai iya faɗa masa magana, duk wani ɗan Najeriya, kamar yadda ya zo ya ce kundin tsarin mulki ya zo ya samu kuma zai bi wannan kundin tsarin mulki kamar yadda ya rantse da Alkur'ani zai bi shi sau da kafa, haka ya rinka bin sa, bai taɓa yin wani abu wanda ya saba da kundin tsarin mulkin ba.
Prof, kana da magana ne kan wannan ko ne tambayar ƙarshe?
Ano na ban shiga harkar iyalin mutum, amma kundin tsarin da ya ce ya rantse da shi zai aiki. Kundin tsari ya ce mashi shugaban ƙasa aikin kaɗai ne ka kare rayuwar jama'a. Ya kare? Bai yi ba. Bari in gama, bari in gama. Kullum sai ya zauna ce eh shi ya yi abu by constitution, by constitution, by constitution. Wa'anda ke zaune da shi, wallahi tallahi wajibi ne a gare su su buɗe mashi su ce shugaban ƙasa ga abin da constitution ya ce kai kawai ka kare rayuka da ƙaddarorin da abin nan ɗin jama'a. Me wani constitution, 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 ana kashe mana mutane, ana zub da jini, ina constitution ce shugaban ƙasa ya naɗa hannu ana wannan abun? Abin da constitution kawai ya ce kenan, aikin shi kenan kawai, ba gina gada ba ko gina Second Niger Bridge ko wani abu ko wani abu. Saboda haka a kawo mana harkar constitution. Constitution bai bi ta ba, bai kare jama'a abin da constitution ya ce ba. Kuma harka iyali a fitar da ita, iyali kowa ya harkar iyalin shi.
Akwai ofishin matar shugaban ƙasa da ake amfani da shi ko?
So ai magana da muke yi na cewa su prof wanda suka je Suka shiga wuraren waɗannan 'yan ta'adda, kuma a kullum ƙoƙarinsu su ga cewa an ma wasu sun kare wannan 'yan ta'adda.
Yawa Bashir ma yi tambaya.
A ina son ba da wannan ai tun ɗazu nake so ne wannan magana ta ɗan kauce mu zuciyata.
A gwamnatin shugaba bismillah.
Su Prof da shi da Dr. Sheikh Ahmad Gumi da suka fita suke ta bibiyan waɗannan 'yan ta'adda, musamman da suke addabar mu a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Kullum su fa sun zama kamar wasu da za a ce su ne masu kare haƙƙin waɗannan 'yan ta'adda. Domin abin da zan faɗa, akwai lokacin da kotu ma ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, wato terrorist kenan a turance, amma su suka fito suka kare, har ma suke neman yunkurin ɗaukaka ƙara a kansu. Kuma yau ɗin nan shugaba Muhammadu Buhari ya zo da aka ce za su saka Super Tucano ɗin nan, wato jirage na yaƙi waɗanda babu ma matuƙi, za ka iya tura jirgin ya zai kashe su gaba ɗaya. Su suka fito suka ce a'a, dole sai an yi sulhu da su. So kuma akwai gwamnonin da suka sulhu da 'yan ta'addan nan, har ma aka sai musu motoci. Sulhun nan ko wata 2 ba yi ba, sai ga wannan 'yan ta'addan da motocin ma suke zuwa suke sace mutane. So in zan tambaya, su Prof ya suke so ne a yau da wannan 'yan ta'addan? A yi sulhu da su ne ko ku a shiga da jirage da wannan kayan yaƙin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta su a kashe su gaba ɗaya?
Yawa Prof, to kaji an ce ku kuke kare 'yan ta'adda bayan kuma ma kotu ta ayyana su waɗannan barayin daji a matsayin 'yan ta'adda.
Wato abin da ya gama, Haji Bashir ya gama bayanin da na ce tun da farko. Gwamnatin nan da sojojinsu da masu yi masu aiki irin su Bashir ba su ma san wannan abun ba, ba su fahimce shi ba, kuma ba su fahimce mu ba. Ba mai ne sauke ba su fahimce mu ba. Mun tsakani ga Allah mun san dalilin da muka je, ba gwamnatin da ta tura mu, babu shi. Kuma mun sa rayuwanmu a cikin danja don muna son mu ga sulhu, don mun ga abin da muka gani. Mun shiga dazuzzuka jihohi guda 8, ba mu ga soja ko ɗan sanda ko ɗaya ba, ko ɗaya. Wayannan 'yan ta'addan sun fi jin tsoron 'yan vigilante kan sojoji, don babu sojoji a daji. Duk wanda ya ce maka wani ƙarfin tuwo, ƙarfin tuwo, bai sa abin da yake ba. To gashi abin da aka je aka yi Zamfara. Wannan haukar da aka je aka yi Zamfara duk ita ta haddasa wannan abin a Sokoto, a Katsina, a Kano. Ƙarfin tuwo ba zai maganin wannan abun ba. Babu wanda yake cewa wai ka a hadda ka sojoji shigo wannan abun. Sojoji muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa a cikin sojoji, wayannan sojojinmu ne. Sojoji na da hannu da za su yi, 'yan siyasa na da hannu, malamai da sarakuna. Amma a ce wai soja, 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 ba a san ma abin da ake ba.
Yawa Bashir Ahmad, bismillah.
So maganar da zan faɗa a nan, maganar da yake cewa ba za a yi amfani da ƙarfin tuwo ba, duk wannan abubuwan da yake faɗa wasu su gwamnatoci sun yi amfani da su. Abin da kawai ya rage shine a su abin da su Prof suke so su ga shugaba Muhammadu Buhari ya tafi cikin dajin nan ya zauna da 'yan ta'adda, wanda kuma wannan ba zai taɓa faruwa ba. Shugaba Muhammadu Buhari ba zai shiga cikin daji ya zauna da 'yan ta'adda ba.
Ai soja ne, ai tsohon soja ne.
Tsohon soja ne, a ya shiga ai a matsayin sa na sojan, domin akwai lokacin da ya je Zamfara da Buratai, kai ka gan shi da kayan sojojin ma ya shiga.
Akwai lokacin da eh na gani, na gani.
To abin da nake faɗa nan shine gwamnatin jihar Zamfara da jihar Katsina, kowa ya ga hoton Aminu Bello Masari da wasu daga cikin irin 'yan ta'addan nan. Aka karɓi bindigoginsu, aka ce a mun sulhu. Kowa ya ga wasu daga cikin 'yan ta'addan nan a Government House na jihar Zamfara. Gwamnatocin nan sun karɓi wannan ɗinsu, har aka ba su kuɗaɗe, aka ba su motoci. Amma in wannan sulhun da ake, wani irin sulhu suke so? So suke a ɗauko su a ba su kwamishinoni ko a ba su ministoci? Sannan magana kuma da Prof ya akan cewa ai sulhu da su ko menene, duk dajin da suka shiga, na faɗa kuma zan ƙara faɗa, duk inda suka shiga da man da suka ƙona da lokacinsa suka ɓata bai amfani ba ko guda ɗaya. Sai ƙara wutar rikicin ma da wannan bandits ɗin suka ƙara rena gwamnati, suka ƙara ganin cewa a'a, ai akwai wasu manyan mutane ma da suke goya musu baya.
Ake cewa ba a sulhu da 'yan ta'adda, eh, wannan gaskiya ne, amma a Borno, kun je Borno, a camp ɗaya akwai 'yan Boko Haram 17,000. Sun tara su can. Ana yanka masu shanu, ana ba su shayi, ana masu abin nan ko? 17,000 an tara su, 'yan Boko Haram, ba abin da ba su yi ba, ba sai na faɗi ba. An zo an aje su, gwamnati ta rasa yadda za su yi da su. Ko?
Sannan a ce wai ba sulhu, ai sulhu ko da wane ne, kuma babu wani cikinmu, ni dai ba za ka taɓa ji na ce ba za ka taɓa ji na ce ba. Maybe kai baka sani ba, ku Kano da Jigawa ba ku shiga cikin wannan abun ba. Yan uwanmu were involved. So in muka yi magana, mun yi magana. Wan Sheikh Dr. Abubakar, Dr. Ahmed Gumi an ɗauke shi shekaru da suka wuce. In muka buɗe baki mun yi magana, ba magana muke daga iska ba, daga villa. Dan mun gani kuma mun je daji mun gani jihohi takwas, babu wanda ya ce maku wai ba President Muhammadu Buhari ya je ya yi kaza. President Obasanjo ya je Sambisa, ya je ya ga Boko Haram lokacin Jonathan da kanshi ya je. President Umar Yar'Adua ba shi ya kawo peace ba a Niger Delta? Amnesty ɗin nan, no, ya tara su. Mu ba wai cewa muke ba da amnesty ba. Shugaba ya nuna hikima ya gaya zan kawo zaman lafiya.
To ba da lato jama'a na Allah kawo ƙarshen wannan muhawara da muka yi kwanaki muna kawo muku kan maudu'in mu game da mulkin shugaba Muhammadu Buhari tun lokacin da ya hau kan karaga a wannan karo daga shekarar 2015 har zuwa yanzu nan, da kuma duba ko wannan mulkin nashi ya amfani arewacin Najeriya kamar yadda wasu suke ganin ya amfani kudancin Najeriya. Muna fatan an samu abin da aka tsinta daga cikin wannan kwanaki da muka yi muna sauraron wannan muhawara da aka yi tsakanin Bashir Ahmed, wato mataimaki ga shi shugaban Muhammadu Buhari kan kafofin sadarwa na zamani, da kuma Profesa Usman Yusuf, tsohon sakatare na hukumar inshora ta Najeriya. Muhawarar da ya wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu Mulika ne shirya mana ita daga can Abuja ya cillo mana ita. Muna musu godiya dukkansu. Ni ne Ali Mustapha Sakkwato a nan Washington DC nake fatan mun baku lafiya, sai an jima.